Ƙara zuwa fi qubur salihin, wuce iyaka game da abin da ya shafi kaburburan salihan bayi, mutanen kirki, salihan bayi na Allah. Idan aka wuce iyaka a kaburburan su, wuce iyaka ta shari'a wajen girmama su, to wannan abin wuce iyakar da ake yi sayyiruha autana, zai mai da wannan kaburburan su zama kaman menene? Zai mai da su su zama kaman gunki ne. Ma'ana wanda suke cikin, ma'ana kamar sun zama su din, su da suke cikin kaburburan sun zama gunki ne wanda ake bauta musu baicin Allah. Ma'ana kuma bayan Allah sun zama su yanzu waɗannan kishiyoyin Allah ne, an mai da su kishiyoyi ga Allah. Wuce iyaka ta hanyar bautawa abin da yake cikin kabari ko ba su wani abu da haƙƙin Allah ta hanyar roƙonsu da makamancin wannan, to wannan yana mai da wannan abubuwan da suke cikin kaburburan menene? Su zama yusayyiru, ma'ana suna yana mai da su su zama awthana, ma'ana abubuwan da ake bauta musu. Alwatan shine abin da ake bauta, gunki da ake bauta, da malamai sun yi magana akan bambanci tsakanin alwatan da as-sanam, amma bayanin insha Allah zai zo. To abadu min.